Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa. Wa ba'du. Fa fi sahihi Muslim an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Fa in lam yastati fa bi lisanihi. Fa in lam yastati fa bi qalbihi wa dhalika adhafu al-iman. Dukkan yabo da kirari sun tabbata ga Allah. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biye musu bisa ga kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ƴan uwa, hakika tsari ya tabbata ga wannan al'umma da tsira da samun daraja da ɗaukaka ta duniya da ta lahira cikin gyarawarta abin da ya ɓaci tsakaninta ijunanta. Ubangiji mai girma da buwaya yana faɗa: wama kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin wa ahliha muslihun. Da dai Ubangijinka bai kasance mai halakar da al'umma ba duk zaluncin da take aikatawa in dai a cikinta akwai masu cewa a gyara. Wannan ɗaya ne daga cikin fassarori da malamai suka yi wa wannan aya mai girma dangane da abin da ta kunsa. A wani kaulin malamai suka ce abin da ayar take nufi, wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura, da dai Ubangijinka baya halakar da wata alƙarya, ana nufin mutanenta, bi zulmin, bisa ga zalunci, domin shi Allah baya zalunci, wa ahluha muslihun, in dai mutanen alƙaryar suna yin abin da ya dace. Duk mutanen da kaga Allah ya halakar da su, zaluncin su ya ja musu. Wa ma zalamnahum walakin kanu anfusahum yazlimun. Ubangiji ya ce ba mu zalunce su ba, su suka zalunci kansu. Wala yazlimu rabbuka ahada. Ubangijinka baya zalunta ɗaya daga cikin bayi. Da haka ya ce fa kullan akhadna bi dhanbihi, kowa mun kama shi ne gwargwadon zunubinsa. Wannan ɗaya daga cikin fasarorin da malamai suka yi wa ayar kenan, koma bayan waccan ta farkon. A cikin dukkanin waɗannan fasarori guda biyu, malamai suka ce kalmar zulm za ta iya ɗaukar ma'anar babban zalunci wanda shine shirka, domin Ubangiji ya ce allazina amanu walam yalbisu imanahum bi zulm ay bi shirk ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Waɗanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da shirka ba, waɗannan su ne za su zauna lafiya, su ne za mu albarkaci rayuwarsu, su ne waɗanda za mu yaye musu dukkanin matsaloli. Amma matuƙar mutane suna tutiyar sun yi imani, amma imanin da suke faɗa ɗin bai hana su su yi wa Allah shirka ba, bai hana su su kira wani a inda ake kiran Allah ba, bai hana su su roƙi wani a madadin Allah cikin abin da ba a roƙar kowa sai Allah ba, bai hana su idan musiba ta tunkaro su a madadin su kira Allah su kira wani Allah ba, bai hana su su rinka magiya ijunansu da sunan wani Allah ba, bai hana su su rinka rantsa-rantse ijunansu da sunan wani Allah ba. To kada su ɗauka za su zauna lafiya. Ba irin wannan imanin Allah yake nufin masu shi za su zauna lafiya ba. A'a, imanin da a cikinsa babu sofa ne na shirka, babu kiran wani Allah, babu sanya wa Allah kishiya, babu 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 na dukkanin abin da yake bayuwa zuwa ga shirka, wanda da yawa daga cikin mutane ba su ma fahimci me ake nufi da wannan imani ba. Zatansu da tsammanin su kawai faɗar baki ta wadatar game da sha'anin imani. Shi yasa Allah ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billah illa wa hum mushrikun. Da yawan su ko sun ce sun yi imani da Allah, zaka ga suna shirka. To irin waɗannan ba za su zauna lafiya a rayuwa ba, Allah ba zai ƙyale su ba, matsalolin duniya ba za su rabu da su ba, matsala daga waccan sai waccan. Waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi da zalunci a nan shine dukkanin wani aiki na zunubi wanda bai kai shirka ba. Sauran dangin laifuffuka, Allah madaukakin sarki yana halakar da mutane idan suna shirka sannan suna haɗawa da sauran laifuffuka. To amma dukkanin waɗannan abubuwa guda biyu, in dai babu almuslihuna a cikin su ne. Me ake nufi da almuslihun? Masu cewa a gyara, masu cewa a daina, masu cewa ni ma ban yi daidai ba, kai ma baka yi daidai ba, mu ma ba mu yi daidai ba, mu zo mu taru ga daidai mu aikata. To Allah yakan ɗaga wa mutane kafa, yakan yi wa al'umma kara, yakan ƙyale ta ta daɗe tana cin duniyarta, tana moruwar arzikinsa, matuƙar akwai masu yi masa kara a cikin bayi, waɗanda in an saba masa za su ce ba daidai ba ne, a daina, a rage, a duba, masu yin gyara kayanka wanda baya zamewa sauke mu raba. Hadisi ya zo cikin sunan na Imam Tirmizi daga Sayyidina Abubakar As-Siddiq, Allah madaukakin sarki ya kara masa yadda. Yace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa innan nasa idza ra'aw adh-dhalim, lalle mutane in suka ga wanda yake ba daidai ba, ƙarami ko babba ko matsakaici, falam ya'khudhu ala yadayhi, ba su hana shi ba, ba su tsawatar masa ba, ba su yi masa nasiha ba, aw shaka ayya ummahum Allahu bi iqabin min indihi, saura kiris Allah ya jefe su da musibar da za ta zame musu kan mai uwa da wabi. Shine ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa.
Ku kiyayi bala'in da idan wasu suka jawo shi daga cikin ku, ba iya akan su zai kare ba, sai ya shafi kowa da kowa. To da haka wannan yake nuna mana cewa lallai samuwar masu cewa a gyara, masu yi wa jama'a nasiha da yi wa kansu dan a tare a gudu tare a tsira tare, wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne cikin kowace al'umma. Malamai suka ce kalmar muslihuna ita ce take kishiyantar kalmar mufsiduna. Muslihuna masu gyara, mufsiduna kuma masu batawa. Ubangiji subhanahu wataala ya ce lallai a samu masu gyara a cikin kowace al'umma, domin sanin cewa akwai 'yan abata, akwai waɗanda suke mabarnata. Wal falawla kana min alquruni min qablikum, ina ma a ce ya kasance cikin alƙaryatun da suke kafin ku, ulu baqiyatin, wasu 'yan saura waɗanda ko da ba su da yawa amma za su tsayu akan daidai da umarni da daidai, yanhauna 'anil fasadi fil ardi, waɗanda za su ke hana yin barna a ban ƙasa. Allah ya ce illa qalilan, sai dai kash kaɗan aka samu irin wannan a al'ummomin da suka wuce, mimman anjayna minhum, wanda su suna daga cikin waɗanda muka tseratar. Idan musiba ta sauka, to irin waɗannan Allah yakan kare su, yakan tseratar da su, kamar yadda ya ce fa anjayna alladhina yanhauna 'anis su fa anjayna alladhina amanu wa kanu yattaqun. Mun tseratar da waɗanda suke hana mummunan aiki, mun tseratar da waɗanda suka yi imani, waɗanda kuma suke kiyaye dokokin Allah. Da haka ya uwa, masu cewa ayi gyara, idan muka fahimta muka lura, ba sharri ba ne su a gare mu, alkhairi ne a tattare da mu. Rashin samuwar su ba ƙaramin bala'i ba ne da tashin hankali ga wanda ya san tarihin al'ummomin da suka wuce da kuma wanda ya karanta Alqur'ani ya fahimci manufofin Ubangiji subhanahu wataala a cikin haka. Waɗansu malaman sun ce abin da ake nufi da muslihun, masu yin daidai su a karan kansu ko da ba ruwansu da kowa, wanda wannan magana ita ma tana da rauni, waccan ta fi ta ƙarfi, saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko, kissa ta Alqur'ani da Allah subhanahu wataala ya ba mu labari dangane da waɗansu mutane da Allah ya kira su da suna ashabul janna, masu katafariyar gona. Malaman tafsiri suka ce waɗansu yara ne, babansu babban attajiri ne, ya mallaki makekiyar gona, ya kasance yana noma ta, yana samun abinci daga gare ta. To amma idan yayi noman, bayan ya girbe abin noman, yakan kasa ne gida uku. Kaso ɗaya ya aje dan buƙatarsa da iyalansa ta yau da kullum, kaso ɗaya ya aje dan ta zame masa jarin da zai sake yin noma shekara mai zuwa, kaso ɗaya kuma sai ya raba wa talakawa. Haka yake gudanar da rayuwarsa, yake gudanar da nomansa. Ana nan, ana nan, sai Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa. Sai 'ya'yansa suka haɗa baki suka yi mitin, suka ce to shikenan, tunda baba ya mutu, yanzu gona ba tasa bace, tamu ce. Yanzu ba wani talaka da zai sake zuwa ya sa mana rani ko yayi tsammanin za mu bashi daidai da ƙwayar hatsi daga gonarmu. Sai suka yi wannan mitin ɗin, ba wanda ya sani a junansu. To amma a cikinsu akwai wani, duk da ƙarami ne amma mai hankali, mai tunani, sai ya ce da ƴan uwansa, a'a fa, ku kiyaye, kar ku yi haka. Ba ku san me Allah yake nufi ba da ya bawa baba wannan gonar, kuma baba yake gudanar da ita irin wannan gudanarwar har ta ɗau tsawon lokaci. Allah ya kare masa ita, ya tsare masa ita, ya raya shi da mutunci, ya yi masa kyakkyawan mutuwa, ya mutu kowa yana son barka da shi. Kar ku canja daga kan abin da mahaifinmu yake. Suka ce kai, ku rabu da shi, shashasha, wawa, bai san kuɗi ba, yaro ne mai ƙaramin tunani. Shikenan, sai Allah yake so ya nuna musu darasi. Suka kwanta suka yi mitin cikin dare, suka ce kar a gaya wa kowa, gobe mu yi sammako mu gayyato ma'aikata, tun gari bai waye ba mu je gonar mu mu girbe ta kafin ma talakawa su sani, sai dai su zo su tara aikin gama ya gama, mun gama girbe kayan mu mun kwashe. To sai Allah ya riga su ya sha kansu. Kafin su je da safe, cikin dare Allah ya tura wuta ta ƙone gonar gaba ɗayanta, ya zama daidai da ƙwayar hatsi bai fita ba. Suka yi sammako suka zo, sai suka tarar da gona ta ƙone, suka ganta bakin kirin kamar duhun dare, alamar gobara ta gama cinye ta. To sai suka koma suna nadama, suka koma suna da na sani. Sai shi wannan wanda ya ja hankalinsu ya musu nasiha, ya ce da su, alam aqul lakum laula tusabbihun, ban gaya muku cewa wannan shirin da kuke za ku jefa kanku a cikin rami ba ne? Ban gaya muku cewa ku shiga taitayinku ba ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku sani, da yawa daga cikin ku arzikin da Allah ya baku dan talakawan ku ya baku. Kana tinkaho da kai mai kuɗi ne, amma baka sani ba wani talaka ne a gidanka sanadiyarsa Allah ya ba da kuɗin. Idan ka ce za ka yi masa ruwa, to kai ma ruwa sai ta ƙare a kanka. Hana wani sai ya zama hana kai. Manzo Allah ya ce wa hal turzaquna illa bi du'afaikum. Shi yasa ina masu kuɗin yau, ina attajiran yau, shin ba ku gano sirrin albarkar attajiran jiya da shekaran jiya ba? Jarin su bai kai 1 bisa 10 naku ba a yau, kai wani 1 bisa 100 ma naku a yau. A yau ana da mai kuɗin da ya mallaki biliyan ko sama da biliyan, amma idan kai baya baya shekara 70, 80, 100, zai wahala ka samu mai kuɗin da ya mallaki wannan kuɗin. Amma a wannan shekaru ga albarka, ga mutunci, ga sanin ya kamata, ga dattako, ga kima. Ya rayu da kyakkyawan suna, ya rayu cikin mutuntawa da zumunci, da ƙaunar ƴan uwa, kuma ya mutu har yanzu sunansa bai ɓata ba, tare da bai kai ka kuɗi ba, sai dai abin da yake da kuɗinsa ba irinsa kai kake da kuɗinka ba. Ka fi shi kuɗi, shi kuma ya fi ka arziki. Zai wa ƴaƴansa aure, zai nemo dukkan sa'anninsu na dangi ya ce a aurar da su baki ɗaya. Zai wa ƴaƴansa kaciya, zai nemo dukkan na makota da na dangi irinsu ya ce a yi musu kaciya. Zai sa ƴaƴansa a makaranta, zai nemo duk sa'anninsu ya ce a kai su makaranta. Zai wa yaransa kayan sallah, zai samo dukkan na dangi da na ƴan uwa da na makota ya ce duk a yi musu kayan sallah. Kai daidai da abin marmari ya siyo daga kasuwa sai an raba dukkanin gidan makota. Wannan ya riƙe masa mutunci, ya riƙe masa kima, ya riƙe masa martaba, ya aje masa kyakkyawan suna har duniya ta nade. A ce Alhaji wane kenan a gari kaza. Matukar garin yana nan to sunansa shi ma yana nan, saboda wancan alkhairi da ya kasance yana yi. To da haka waɗannan yara da ba su fahimci sirrin Allah ba, ba su fahimci rayuwa ba, su sun ɗauka irga kuɗi da biliyoyi da miliyoyi shine arziki. Ba haka ba ne ba. Allah ya wanzar maka da mutuncinka, ya wanzar maka da sunanka, ya kare ka daga dukkan matsalar rayuwa gwargwadon bukatarka, ya riƙe maka dattako, ya riƙe maka ƙauna da zaman lafiya da mutane. Wannan ya fi komai a duniya. Bai sa ka rasa ci ba, baka rasa sha ba, baka gamu da karayar arziki ba, baka shiga wata harƙallar da ta hana ka bacci, ta tashi hankalinka, ta tashi hankalin iyalanka ba. To kaga mai nasiha a cikin waɗannan yara, Ubangiji ya kira shi da mafifici, ya kira shi da mai alkhairi, kuma ko ba daɗe ko ba jima, duk inda aka je sai da aka dawo kan maganarsa. Qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun qalu subhana rabbina inna kunna zalimin fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun qalu ya waylana inna kunna taghin. Suka dawo suna nadama, shi ko ba ruwansa, saboda ya riga ya gaya musu. To wannan kissar tana tabbatar mana da cewa samuwar yan a gyara, samuwar masu cewa ayi daidai cikin al'umma yana zame wannan al'umma alkhairi. In ma an ki jin magana su yanzu, to watan wata rana za a nemi aji, kila a lokacin da jin ba zai yi musu amfani ba, irin yadda Annabi Shu'aib ya ce da mutanensa, fasatadhkuruna ma aqulu lakum, da sannu watan wata rana sai kun tuna wannan abin da nake gaya muku. Wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad fawaqahu Allah sayyi'ati ma makaru. Ubangiji madaukakin sarki ya ce da su, wannan maganar da nake gaya muku za ku dawo kanta, amma ba dole ba ne lokacin da za ku dawo Allah ya karɓe ku. Ni dai na maida al'amari na ga Allah, Allah kuma yana kallon abin da bayi suke aikatawa. Sai Allah ya ce da musiba ta zo shi sai muka fitar da shi, saboda shi babu ruwansa, shi yayi iya abin da yake yi, shi yayi iya ƙoƙarinsa, ya sauke nauyin da ya rataye a wuyansa. Kissa ta biyu, kissar wasu al'umma daga cikin Banu Isra'il, wanda Allah subhanahu wataala ya gaya mana. Mutane ne suka taru a gari suna aikata laifuffuka, suna aikata sabo, suna yin ba daidai ba, kowa ya san ana yi, babu wanda zaka tambaya bai sani ba, amma wani daidai da a faɗa laifi ne a wajen mai faɗa. To shikenan Allah madaukakin sarki ce sai aka samu su yan tsiraru a cikin su, sai suka zo suna wa'azi, suna a daina, a gyara, a daina, a gyara. Sai sauran mutanen gari suka yi musu ca, dan me za ku rinka shiga sharaba shanu, ina ruwanku, kabarinku daban nasu daban. Sai suka ce ma'aziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Mu muna sauke nauyin da Allah ya dora mana ne, tayi kuma a sanadiyar wa'azin mu Allah ya shirye wasu daga ciki. Ubangiji madaukakin sarki ya ce falamma nasu ma zukkiru bihi. Su wayancan wanda suke cewa ba fa su suke laifin ba, amma dan me za a yi wa'azi, dan me za a ce mai laifi ya daina? Lima ta'izuna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibahum azaban shadida, dan me za ku rinka sa musu baki, ina ruwanku? To shine sai Allah ya ce falamma nasu ma zukkiru bihi, yayin da su waɗanda ake wa wa'azin suka yi biris da shi, waɗanda suke cewa a daina wa'azin su ma suka yi biris, suka ɗauka ba wata matsala. Ubangiji ya ce an jaina allazina yanhauna anisu, da azaba ta zo iya waɗanda suke cewa a daina lalata, a daina ba daidai ba, su kaɗai muka tserar. Wa akhadhana allazina zalamu bi azabin ba'isin bima kanu yafsukun, sai muka kama masu aikata laifi da mummunar azaba sakamakon fasikancin da suka kasance suna yi. Wannan shine irin yanayin da muke rayuwa a ciki yayan uwa. Al'umma tana aikata ba daidai ba, amma a faɗa mata ma ba daidai ba sai ya zama laifi, sai cibi ya zama ƙari. Abin da ƴan Hizba suke yi a ƙarƙashin jagorancin babban malamin mu Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa abu ne wanda dukkanin mai hankali da tunani ya kamata ya yaba, ya kamata ya addu'a, ya kamata ya fatan alkhairi, ba a yi ta cari da ya maɗiɗi da zurtsoma ba. Abin da aka samu wani matashin ɗan fim ya fito ya yi wa ‘'yan uwansa na nasiha, abu ne na a yaba masa, ba ca ya wanke kansa ba, amma ya ce maganar gaskiya muna ba daidai ba. Sanin ana ba daidai ba fa rabin kawo gyara ne. Idan mutane ba su yadda ma suna ba daidai ba, to maganar gyara fa ma bata taso ba. Amma yau zaka ga irin abubuwan da suke faruwa, wancan ya ce wancan, wancan ya ce wancan. Ana yi masa barazana da za a kai shi kotu, ana yi masa barazana da ya zo ya janye maganganunsa. Yanzu dan Allah a cikin mu wane ne wanda bai san abin da ya faɗa ɗin nan yana faruwa ba? Duk fa sun sani, kowa ya sani. Yanzu wane ne yake shakkar a hana barna ba daidai ba ne? Kai ko mabarnaci ya san hana barna daidai ne, sai dai shi ba zai iya ba, shi ya riga ya sayarwa da kansa da kansa shedan.
Yayi amfani da shi wajen ya kawo barna, ya kawo tarnaki. To kuma gaskiya damar halinta kenan, ɗabi'ar ta kenan, ɗaci ke gare ta. Sau da dama muna faɗa muna nanatawa, mai cewa ai daidai ba fa mala'ika ba ne, ba fa cayi shi ma baya yi ba, shi ma yana kuskure, ɗan adam ne. Amma lokacin da ake kuskure har da kai a ciki, sai kuma maganar kawo gyara ta zo, sai ka ce a gyara, to yanzu kai ka sauke nauyi ɗaya cikin nauyi biyu da Allah ya ɗora ma. Nauyi biyu, kar ka yi kuskure ko kar ka yi ba daidai ba. Nauyi na biyu, na ɗaya kai, na biyu in kaga kuma ana yi ka hana. Kaga nauyi biyu kenan akan mutum, ka yi daidai kuma in kaga ana ba daidai ba kai hani, kai hani. To sai zama ka samu jarabawa wajen yin daidai din baka yin daidai. To yanzu ya rage saura jarabawa ta biyu wajen a ce a daina, sai kai samu dace a nan sai ka ce a daina, kaga ka sauke nauyi ɗaya. Amma wani sai ya fake da wannan, to dan me kai ma zaka ce a daina, ai kai ma da kai a ciki, ai kaza, ai daman ban ce ban da ni ba. Annabi Musa da ya zo yana wa Fir'auna wa'azi, Fir'auna ya yi amfani da wannan techniques din, wannan dabarar, ya ce alam nurabbika fina walida wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Qala fa'altuha idhan wa ana min ad-dallin fa farartu minkum lamma khiftukum fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani min al-mursalin wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. Fir'auna ya ce da Annabi Musa, wo Musa, yau kai ka zama mai wa'azi? Ba a gidan nan ka cika sha ba? Ba ni na riƙe ka ba? Kai ma ba kayi kaza kayi kaza kayi kaza ba? Annabi Musa ya ce ƙwarai kuwa, fa'altuha idan wa ana min ad-dallin. Lokacin da na yi wannan ai bani da hujja ta daidai, Allah bai aiko ni annabi ba, bai ganar da ni daidai ba. Fa farartu minkum lamma khiftukum, da Allah ya nuna min daidai sai na janye jiki daga cikin ku, na daina, sai na dawo yaƙar abin da cewa a daina. Fa wahaba li rabbi hukman, a lokacin Ubangiji na ya mun baiwa hukunci, ya sa ni annabi. Waj'alani minal mursalin, ya sanya ni cikin annabawa. Yace wa tilka ni'matun, yo yanzu wannan ni'imomin da kai min a da Fir'auna, dan ka ciyar da ni, ka bani tufafi, ka bani wajen zama, da su kake so ka fake ka hana ni faɗar gaskiya? An abbatta bani Isra'il, in baka ka ci gaba da cin karanka babu babbaka akan banu Isra'ilawa? To da haka wannan ita ce ka'ida ta duk wanda baya son ai daidai. Idan kila ya taɓa maka wani alheri sai ya ja ma kunne, dan me zaka yi? Sai ya maka barazana, ai kai ma kai kaza. Wallahi wannan ba zai haifar mana da mai ido ba. Mu tuba zuwa ga Allah, mu rage laifuffukan mu, mu so masu yi mana nasiha. Ga mai hankali duk wanda ya rasa mai masa nasiha kuka yake yi. Ga mai hankali duk wanda ya rasa mafaɗi to rayuwarsa ta shiga garari. Da haka ya ƴan uwa, mu dage da addu'o'in alkhairi ga dukkanin waɗanda suka sa himma da ƙwazo wajen wakiltar mu wajen hana wasu ayyukan alkhairi a sharri a cikin mu, domin wakiltar mu suke yi, kuma suna zamewa halifofin Allah ne a ban ƙasa na gudanar da abin da yake so da kuma hana abin da baya so. Sannan a lokaci guda wallahi muna cin arzikin su ko mun sani ko ba mu sani ba. A sanadiyyar su Allah yana ƙyale mu a abubuwa da yawa. A sanadiyyar su Allah yakan fusata in zai yi aiwatar da wata azaba, sai ya tuna a ciki akwai ƴan cewa a gyara, sai mu ci albarkacin su. Allah madaukakin sarki ka ƙara ƙarfin gwiwa ga dukkan mai umarni da kyakkyawa da hani ga barin mummuna a cikin kowace al'umma, a cikin ƴan kasuwa, a cikin ma'aikatan gwamnati, a cikin ƴan siyasa, a cikin kowa. Duk wanda zai ce ayi daidai, ya Ubangiji ka ƙarfafi gwiwarsa, ka kasance tare da shi, ka kare shi daga dukkanin sharrin magauta. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da al'ummar mu. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da al'ummar mu. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Imam al-Qurtubi yana faɗa a cikin littafinsa At-Tazkira fi Ahwalil Mauta wa Umuril Akhirah, ya ce abin da ake nufi da, ya ce idza kathura al-mufsiduna, idan mabarnata suka yawa a cikin al'umma, wa qalla salihuna, masu daidai suka yi karanci, halakal mufsiduna was salihuna ma'ahum, da nagarin da bata garin duka halaka za su yi. Idza lam ya'muru bil ma'ruf wa yakrahu ma sana al mufsidun, in dai nagari ba za su ce ai daidai ba, kuma ba za su kyamaci abin da mabarnata suke aikata ba. Ya zo a hadisin na Zainab uwar mu'mini, Allah ya kara mata yadda, tace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa min wata magana. A ƙarshe sai na ce da shi, ana haliku wa fina salihun? Ya ma'aikin Allah, Allah zai iya halakar da mu duk da a cikin mu akwai mutanen kirki? Mu gane mutanen kirki da ƴan agyara. Akwai bambanci a larabci tsakanin salihu da muslihu. Salihu nagari a kansa, muslihu mai cewa ai daidai. Ina fata an gane. Akwai mutumin da zaka gan shi mutumin kirki ne, amma fa shi kyan wallami ne, babu yakushi ba ciwo ba cizo. Ba wani ba zai yi ba daidai ba ya ce masa dan me. Wani lokaci ma har sai kaga nauyi yake ji, in ma wani ya faɗa sai ya fika tsoro. Dan me zaka faɗa? To kai ina ruwanka, kai shiru mana ka ƙyale su. To wannan salihu ne amma ba muslihu ba ne ba. Manzo Allah ya ce ana halakar da mutane in akwai salihina a cikin su, amma ba a halakar da mutane in akwai muslihuna a cikin su. To sannan mu gane cewa muslihuna dukkan annabawa muslihuna ne, salihuna ne. Ma'ana duk annabi nagari ne a karan kansa kuma mai cewa ai daidai ne. Amma mu cikin mutane ana iya samun bambanci, wannan salihu ne ba muslihu ba, wannan muslihu ne amma salaharsa bata kai ta wancan ba. Ba za ka ce ba salihu ba, sai dai salaharsa bata kai ta wancan ba. To Qur'ani a wajaje da dama ya kira annabawa da salihuna.
Wannan hadisin kuma an ce ana haliku wa fina salihun, manzo Allah ya ce na'am idza kathura al-khabs. In barna ta yawa, ko mutanen kirki suna na, Allah yana iya kife gari baki ɗaya, yana iya jefo musibar da sai sun mafi kowa jin jiki a cikin ta, saboda sun ja baki, sun yi shiru, sun zura ido ana barna tare da su, sun san barnar ce. To sai malamai suka ce Allah baya halakar da mutane da annabawa a ciki. Da haka salihunan da ake nufi a hadisi waɗanda ba su kai matsayin annabawa ba. In akwai koda mai matsayi irin na Sayyidina Abubakar ne a cikin mutane, in dai zai ja baki ya shiru, ba zai rinka umarni da kyakkyawa da hani da mummuna ba, Allah zai iya halakarwa har da shi. Amma in akwai annabi, Ubangiji baya halakar da mutane da annabinsu a cikin su. Falamma jaa ba'suna anjayna alladhina yanhauna anisu, ko makamancin haka, anjayna alladhina amanu wa kanu yattaqun. Mu'minai ma Allah madaukakin sarki ce yana tsirar da su in dai suna cewa ai daidai. To amma annabawa wanda su suka fi kowa, su ne mafi garanti da tabbacin cewa Allah baya halakar da al'umma da su a ciki. Kamar yadda ya ce wa ma kana rabbuka wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai yi azabtar da su ba kana cikin su. Kamar yadda Allah ya tseratar da Nuhu lokacin da zai halakar da mutane, ya tseratar da Hudu lokacin da zai halakar da mutane, ya tseratar da Shu'aibu, ya tseratar da Lutu ma da iyalansa. To wannan ita ce ka'idar Allah. Da haka ya ƴan uwa, mu yi ƙoƙari mu kasance cikin masu ƙoƙarin kawo gyara, masu ƙoƙarin tsawatarwa, masu ƙoƙarin faɗa dan ai daidai, dan tayi Allah subhanahu wataala kishi, wanda sakamakon rashin haka Allah na iya fushi da mu, kuma Allah na iya rufe mana dukkan wata ƙofar addu'a. Mai ta roƙo ba zai saurare mu ba, ba zai kula mu ba bayan ya jarabce mu da wata musiba, kamar yadda hadisai da yawa suka yi nuni zuwa ga haka. Wannan yana daga cikin matsalolin mu, musamman mu mutanen arewacin Najeriya, musamman mu kabilar Hausa Fulani. Wannan matsalar tun daga gidajen mu ta samo asali. Zaka ga uba ƴaƴansa suna abin da suka ga dama, baya hana su. Uwa ƴaƴanta suna abin da suka ga dama, ba a faɗa. Da a ce daga gidaje ana tsawatarwa da mutane, da wasu barnar da take faruwa a titi a yau ba ta faruwa. Amma zaka ji da yawan mabarnata, musamman su wa'yancan masu sana'ar fina-finan Hausa wanda suke lalata tarbiyyar al'umma, sau da dama hujjar su zaka ji suna cewa iyayensu sun musu addu'a, iyayensu sun sa musu albarka. Ma'ana iyayensu ne suka ba su lasisin abin da suke yi. Abin nufi, da iyayensu sun tsawatar da su ba za su yi ba. Kuma su a jahilcinsu, a tunaninsu, idan babanka ya ce Allah ya ma albarka, kai faɗa da kowa har da Allah, za ka yi nasara. Su tunaninsu kenan. Ba su san cewa Allah ya maka albarka, ai uba ba shi yake ba da albarka ba, ta yake Allah ya ma. Shi ya roƙa ma, to shi ma Allah yana da nasa sharuɗan. Shin ka cancanci Allah ya ma albarkar? Ka cika sharuɗin Allah ya amshi addu'ar babanka na ya ce da ya ce ai maka albarka? Wannan shine. Shi yasa za ku ga ga albarkar iyayen, amma kuma duk duniya tana tsine musu. Saboda tsinuwar Allah ta tabbata a kansu, sun bata da Allah, sun shirya da bayi. Wanda wannan yana daga cikin alamar hauka da wauta. Wai ka nemi soyayyar bayi kana faɗa da ubangijin bayi. Ba yadda za ka yi ka samu wannan soyayyar, ba yadda za ka yi ka samu riba. In duk duniya za ta so ka, Allah ya tsine ma, ka yi asara. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisanta ta. Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa qumu ila salatikum.